Dan wanda bai da hadisi ba, to ga ayar Alqur'anin nan ma da kace Qur'anin zalla baka yi aiki da ita ba. Waɗannan mutanen fa, wallahi tallahi kwangila suka anso. Wallahi ina muku rantsuwa da Allah, su ne waɗanda Allah ya ce suna so su raba shi da Annabi Muhammadu. Me Allah subhanahu wataala ya ce a ramma?
إن الذين يكفرون بآيات الله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله.
Allah ya ce innal ladina yakfuruna bi ayati llahi, lalle waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah. Innal ladina yakfuruna bi ayati llahi wa rusulihi, suke kafirce ma wato hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, kuma suna so sai sun raba Allah da wa? Sai sun raba Allah da wa? Jama'a, duk wanda bai yarda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya yarda da ta Allah? Me Alqur'ani ya ce? Man yuti'ir rasula.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Man yuti'ir rasula, duk wanda yawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya, to fa kada ata Allah, ya mawa biyayya. To bai yarda da maganar Annabi ba, ya yarda da ta Allah? A koma makaranta, a koma makaranta. Kuma wallahi jama'a, ba alfahari muke ba. Na rantse muku da Allah, yanda yake jin kanshi gardi, ni ma gardi ne, wallahi tallahi. Ya je ya tambayi historical biography na ba. Mahaifina Alaramma Malam Salu, Allah ya gafarta masa. Ina alfahari da shi, alaramma ne, ni ma ina alfahari a ramma ne. Jama'a, ba alfahari suke mana da Alƙur'anin ba? Jama'a, idan ba mu yi Alƙur'anin ba, za mu karanta shi? Ya zo a zauna, ya zo a zauna. Bil idan ina shakkansa na sakan ɗaya, Allah ya soya ni. Ya zo ya musaffa. Allah ka gafarta mana. Ya ku bayan Allah, saboda lokaci, cikin ɗabi'u da shari'a ta kyamata wannan al'ummar su aikata akwai tanabazu bil alqab, jifan juna da sunan banza. Na'am, ya je ta tarawa da shi da buhun sunayen gaba ɗaya, idan bai tuba ba, wallahi duk wuta suka yi. Wallahi duk wanda zai karanta abu kaza haramun ne ya ci gaba da aikata, wallahi wuce yi.